Jiya da daddare mun har mun kwanta, aka shigo cikin gari ana ta halbe-halbe, suka biyo gida-gida. Lokacin da suka shigo gidanmu, suka tadda mahaifina kwance. Suka fito da shi, ba mu kuɗi, ba mu waya. Ya ɗauki kuɗi da waya ya ba su. Suka ce ƙarya kake yi, akwai saura. Ya ce a shi kenan, na ba ku. Kaka kaka aka yi kokowa nan, suka ja shi suka koma da shi cikin gida. Wasu kuma suka yi gaba. Wanda suka koma da shi cikin gida, ana komawa suka shiga da shi cikin gida, sai suka halbe shi, suka hito kawai suka wuce.
Zaharaddini Tukur kenan, wani matashi a garin na Bakiyawa, wanda 'yan ta'addan suka kashe mahaifinsa. Da yake bayyana lamarin cikin kaduwa da tsoro, Zaharaddini ya ce su 11 ne mahaifin nasu ya bari da iyayensu mata guda biyu, kuma shi ne babba daga cikinsu. Nura Sada shi ma mazaunin garin ne, ya kuma bayyana mamu yadda suka samu labarin zuwan 'yan ta'addan a garin nasu.
A misalin ƙarfe 7 saura mun samu rahoto cewa mashin 80 sun fito daga daji, kuma mun sanar da duk wanda al'amarin ya shafa. Wajen ƙarfe 8:30 an ba mu tabbacin cewa mashin 17 na kusa da garin, wanda ba mu san inda za su attacking ba. Sai ƙarfe 10:30 daidai na dare sai muka fara jin halbe-halbe a wannan gari namu mai albarka, wanda tun 10:30 na dare suka fara operation har ƙarfe 3 na dare suna yi, wanda ba mu samu wani taimako ba, duk da cewa mun samu bayanai cewa 'yan sanda sun yi ƙoƙarin shigowa, su bandits ɗin suka hana su shigowa, suka yi attacking ɗin su bakin gari.
To kowace irin barna 'yan ta'addan suka yi a garin?
Akalla mutum 70, 50 zuwa 70. Har yanzu ba mu da actual number na mutanen da aka ɗauka, domin wani gidan an ɗauki biyar, wani gidan bakwai, wani gidan huɗu, wani gidan biyu, wani gidan ɗaya. Har yanzu amma muna da cewar gaskiya abin da muke da shi, an ɗauki kusan mutum 50 zuwa 70 wanda suka tafi da shi. Kuma lokacin da suka zo sun ɓalle shaguna masu yawa, wanda shagon da suka ɓalle a cikin garin nan ya kai shago kusan 70, wanda sun zo da motoci. Duk shagon da suka ɓalle suna kwashe kayan su sanya a mota domin suka tafi da kayan. Kuma sun ɗibi shanu da tumakai waɗanda sun tafi da su, waɗanda ba a san adadinsu ba.
Ita ma wannan matar da ta sha da ƙyar a harin, ita da ɗiyarta, ta ce 'yan ta'addan ba su nuna musu halin tausayi ba.
Suka yi ta bugun mu, mu ba su kuɗi, mu ba su, muka ce ba mu da kuɗi. Ina mai gidan? Muka ce mai gidan bayana. Haka suka tasa mu, suka ce mata da tsiya ba da arziki ba. Ni da ma na kahi da na ce ban tahiya, suka riƙa jana suka hiddo ni muka tahi. Da muka tahi, bayan mun yi nisa kimanin wurin awa 2 suna ta wannan aika aika cikin gari. Mun hita nan wajen gari kenan wurira. To sai Allah ya sanya mana mafita. Da har sun ɗauki wannan yarinyar sun tafi da ita. Allah ya kuɓutar da mu da ni da ita baki ɗaya muka dawo gida. Yanzu haka halin da muke ciki, duk sun bubbuge ni, jikina ko ina ciwo yake.
Wannan shi ma wani ango ne da bai wuce wata 2 da aure ba, kuma 'yan ta'addan sun tafi da amaryar tashi. Ya ce ya tsallake rijiya da baya-baya a lokacin harin, bayan ya sha da ƙyar daga hannunsu a sa'ilin da suka tilasta mashi tura musu babura.
Muna cikin tafiya sai suka ba mu mashina, suka ce mu mu tura musu. Suka kira mutum ɗaya ɗaya, kai an shi wannan mashin ɗin, kai ma an shi wannan, kai ma an shi wannan. Sai suka bani wani tsohon zancen, suka ce in tura. Muka tafi, mun gangara, mun je mun tsallaka titi na 'yan gemu. Muna tsallaka, akwai wata hanya wadda ta 'yan gemun, sai muka sake ta. Suka ce sai dai a ratsa cikin gonaki. Ya shiru, sai ya kira ɗan uwan shi, yana ta kwaɗa mai kira, sai Allah ya taimaka bai ji ba, kuma ya yi gaba shi ma ɗin. Shikenan, daga nan sai shi ya buga mashin sai ya tashi na shi. Allah ya taimake ni sai ya tashi. Ɗaya ma ya buga mashin, shi ma sai ya tashi. Sai suka ruga suka shiga cikin wata gonar dawa da ƙarfi. Ni ma sai na tura, Allah ya taimaka sai na kai ga gonar dawa. Ina zuwa cikin gonar dawa, su kuma sun hita. To ko daga nan sun hita, na duba na ga ba kowa bayana, sai na sake shi. Ina sakin shi, ni ma sai na bi cikin dawa na silale, sai na arewa can na zagaya, ban ɓullo ba sai bayan tashar Bakiya.
To amma da yake tabbatar da faruwar lamarin a lokacin wata zantawa da manema labarai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya ce jami'an rundunar su sun fafata da 'yan ta'addan kafin su tsere. SP Gambo Isa, wanda ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun zo da muggan makamai, ya tabbatar da cewa mutum ɗaya ne ya rasa ransa a lokacin harin, uku kuma suka ji raunuka, yayin da guda takwas kuma 'yan ta'addan suka tafi da su.
Yanzu zancen da nake maka, a jami'anmu suna, ba ma iya jami'an 'yan sanda ba, har da na soja da na DSS, ana kan ƙoƙarin yadda za a yi a gano su waɗannan mutane takwas a waɗanda ake zargin cewa kamar an yi garkuwa da su.
A 'yan kwanakin nan dai, 'yan ta'adda sun zafafa kai hare-hare a jihar Katsina, inda ko a ranar Lahadin da ta gabata sai da suka kai wani hari a garin Batsari. Sai dai ba su sha da daɗi ba bayan da aka kashe wasu daga cikinsu, Da kama wasu da rai tare da ƙwato makamai daga hannunsu. Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu daga Katsina a Najeriya.